Ina son in ƙara kira ga jama'iyya gaba ɗaya, wallahi babu hasara da ta kai a ƙare wannan abun da za a yi Yazidu bai da kujerar takara. Idan Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Yazidu ya samu kujerar takara ko ta mice ce, inda an ce maka Yazidu ya shiga zaɓe kuma ɗan takara ne, wallahi na tabbata maka mai bire da mutane kowa ya ya kwanta yankin da an ka ba Yazidu ko kuma ko me an ka tsaye da shi takara. Saboda menene? Wanda ya ɗauko abin hannun shi ya maka alkhairi ya baka, baka zaɓe shi ba, to ina ga ka zaɓe shi ya anshi dukiyar ka ci, wannan ɗan aike ne, an sa ɗan wani an shi mai kama wani. Suna tabbata maka in Allah subhanahu wataala ya gwada mana wannan ranar, wallahi za al'umma za su ci gaba da darawa bisa ga cin riba da roman demokuraɗiyya ne zai ɗan fula, domin Yazidu na daga cikin mutanen da na fara nuna ma al'ummar jihar Zamfara, musamman Zamfara ta Tsakiya, yanda ake cin riba da kuma roman demokuraɗiyya a wannan jiha ta mu ta Zamfara. Rashin zuwan Yazidu ɗan Fulani mai doya garin Gusau ya fi zuwan ɗimbin wasu marasa amfanin 'yan siyasa waɗanda sun ka shigo garin Gusau ɗin tun daga farkon azumi da bayan azumin har sallah da sun kai, mun gansu masallatan Juma'a na Gusau. To rashin zuwan Yazidu ya fi zuwan su amfani zuwa ga al'ummar jihar Zamfara tun local government, musamman kuma yankin shi na Zamfara ta Tsakiya. Sun amfana, sun san da cewa saƙon da ya zo hannunsu, wannan saƙon na Yazidu ya fi zuwan wasu da sun ka wanda ba Yazidu ba a cikin jihar Zamfara. Ka zo baka amfanar da kowa ba, menene amfanin zuwan ka? Ina ga kuma wanda bai zo ba ya amfanar da al'umma, zuwan shi, rashin zuwan shi ya fi wanda ya zo amfani zuwa ga al'umma. Ya yi wani shagwabe lokaci ya ce sun fara koya ma 'yan APC ba da full package. Wato da yawa mai bire da abin da mutane ba su gane ba. Wallahi tallahi Yazidu yana yi ma al'umma irin wanga alkhairin da ya yi ga azumi tun kamin Yazidu ya sa ran zai shiga harkar siyasa. Ya yi wata ƙungiya wadda ake ce ma Arewa Development and Empowerment Foundation. Ƙungiya ce wadda tun Yazidu bai fara aikin CBN ba yake ɗauke da nau'in take tun yana ɗan makaranta, kuma yake ba da tallafi da alkhairai zuwa ga al'umma daban-daban. Har bayan Yazidu ya fara tunanin zai shigo hulɗar siyasa, ga duk wanda zai iya tunawa shekara 5 da ta wuce, ko in ce maka 4 da ta wuce, idan ka gangara Gada Biyu suna da wani gidan mahin suna nan wurin. Ga azumi nan wurin mutane suke zuwa daban-daban, yaren Yazidu da masoyan shi, nan ake ɗaukar kayan abinci full package. Ba hoto ake yi ba, ba duniya ake gwada mawa ba. Package na kayan sallah. Idan na ce maka full package na kayan sallah, shi kuma za a baka riga, za a baka dadduma, sannan za a baka Ƙur'ani, za a haɗa maka da carbaha, sannan za a haɗa maka da kuɗin mota ko kuɗin ɗinkin wannan rigar da an ka baka ka haɗa. Saboda ready-made ce malam, ina ga maka an ka sau duk inda mai girma ka kaiwa wannan rigar ta kai ga girma da kima ba da ita. Wallahi yanzu da ya ba da rigar da ba irin yadin nan da aka ce mai shirin kamaraya ba. Riga ya ba da yado da ne kashmir manya, kuma na kalubalanci wanda duk yake son ya san kima waɗannan kayan, don Allah ya shiga kasuwa ko ya samu guda ya ce kasuwa ya tambaye, don Allah yanzu a sai maka don ready made din ta kai na, wallahi duk riga guda kima ta kai ₦70,000. Sai da yanzu da ɗan Fulani mai doya ya sa an karɓa mu mutum 4,100 da waɗannan kayan 14 local government al'ummar jihar Zamfara. To Allah yanzu tun da mai girma gwamna ya shigo jami'ar APC, da mu da tsohon NPDP, sabbin ɗiyan ɗamrarar gada sun ka shigo yanzu, to Allah mu zo a haɗa kai gaba ɗaya wuri guda, mu rungumi shiraruwa na jami'ar APC waɗanda an ka isko da waɗanda sun ka shigo da tsarin su, domin mu gudu tare ko mu tsira tare. Amma wannan gargaɗi ne ga duk wani ɗan ɗiyan ɗamrara sabbi da sun ka shigo yanzu, wanda mun ka je ya hita gehe ya taɓa mai gidanmu ko ya taɓa uwayen gidanmu, to in ya yi mizana ga jiki sai mun tai mun taɓa shi ko mun taɓa uban gida, don ba mu tsoron kowa, saboda ba halicci mu don mu ji tsoron kowa ba. Wannan shine saƙona ga jama'a. Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina mana fatan barka da sallah. Allah ka maimaita mana alfarma annabi da alqur'ani. Wassalam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana kamar kullum dai, ko in ce kamar a yadda 'yan uwa suka sani, sananne ne, sunana Anas Umar Ɗalibi, kuma ni ɗan haifaffen garin Gusau ne.
A ɗalibi, wannan ba shine karon farko da kake shigowa nan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba, wanda mun sani akai-akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai musamman a al'amura na shahi siyasa, a siyasa ma musamman a jam'iyyar ku ta APC.
Musamman wajen ba da kariya ga tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a birnin ƙasar Hausa Shatima Daular Usmaniya, a tare da babban yaronsa, wato Honorable Yazid Dan Fulani a Maidoya. A yau ga ka wannan gidan TV, za mu so mu san a wayar da wacce kake.
To, jama'a, assalamu alaikum once again. Kamar yadda na ce, abin da ya shigo da ni wannan gida naka Mai Biredi, na shigo ne ba don wani abu guda ba sai don in tattauna da kai in kuma yi da saƙon gaisuwa ta barka da sallah zuwa ga mai gidanmu, His Excellency Minista na Tsaro, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Haka zalika mu yadda saƙon gaisuwa ta barka da sallah zuwa ga mai gidanmu, ko in ce mai gidana, gwaninmu, gwanin al'umma, wanda bai zai shi ɗan Fulani Mai Doya, in mishi gaisuwar barka da sallah, in kuma ƙara miƙa saƙon godiyanmu zuwa gare shi a bisa ayyukan alkhairai ɗimbi daban-daban da yake kan yi ma al'umma. Ya yi jiya, ya yi yau, gobe ma Allah gwada mana ya ji da zai sake alkhairi, saboda shi aikin shi alkhairi ne. Ina ka fito alkhairi, ina za ka alkhairi, me kaka yi alkhairi, me za ka yi anjima ko gobe kuma alkhairi. Wannan shi ne abin da ya shigo da ni wannan gida naka a taƙaice kuma a gurguje.
A wasu na zargin cewa ɗan Fulani kusan duk al'amuran da aka yi kusan ba kasafai yakan shigowa a garin Gusau ba. Asali ma tun da an kai sallah ko an ka fara azumi an ka ƙare, bai ma shigo garin Gusau ba. Haka zalika gashi sallah ta zo bai zo a garin Gusau ba. A mene ne wanda za a iya nuna ƙila a bugi ƙirji a ce yayi, wanda har za a cewa ƙila haka hito
Ai Mai Biredi, kakka da tsaya bakin nan. Yazidu ɗan Fulani Mai Doya bai zo ba cikin azumi, bai zo bayan azumi ba, kuma sallah ta zo bai zo ba. Amma rashin zuwan Yazidu ɗan Fulani Mai Doya garin Gusau ya fi zuwan ɗimbin wasu marasa amfanin 'yan siyasa waɗanda sun ka shigo garin Gusau ɗin tun daga farkon azumi da bayan azumin har sallah da sun kai, mun gansu masallatan Juma'a na Gusau. To rashin zuwan Yazidu ya fi zuwan su amfani zuwa ga al'ummar jihar Zamfara ko tun local government, musamman kuma yankin shi na Zamfara ta Tsakiya. Sun amfana, sun san da cewa saƙon da ya zo hannunsu, wannan saƙon na Yazidu ya fi zuwan wasu da sun ka wanda ba Yazidu ba a cikin jihar Zamfara. Ka zo baka amfana da kowa ba, menene amfanin zuwan ka? Ina ga kuma wanda bai zo ba ya amfanar da al'umma, zuwan shi, rashin zuwan shi ya fi wanda ya zo amfani zuwa ga al'umma.
A wani zai yi mamaki, musamman idan an kai magana 'yan siyasa, da wuya su zo ga wuri baka ga alherin su ya sauka ba.
Gaskiya ne.
Kuma da wahala ka ga kila ɗan siyasa daga nesa ya aiko wani abu kila a ba al'umma. Duk da haka wanda bai zo ba, ya za a ta'allaka shi da wanda ya zo kila ya cuɗanya da al'umma ta yi?
To Mai Biredi, bari ka ji. Yazidu Shehu ɗan Fulani Mai Doya a cikin jihar Zamfara, ko in ce maka a cikin garin Gusau, idan ka kalli yaran Yazidu, kowa ka gani Yazidu ne. Saboda su yaran Yazidu ba su da aikin da ya wuce hidimar Yazidu. Ina kun ka hito? Yazidu. Ina za ku? Yazidu. Me kuka yi? Yazidu. Yazidu bai zo ba, amma yana da jajirtattu kuma amintattun yara a garin Gusau ƙarƙashin jagorancin Honorable Yusuf MD, coordinator nashi na stakeholders na hulɗoɗin siyasa shi da hulɗoɗin shi ne da kullum suka shahi jihar Zamfara. Zaman MD a garin Gusau kawai to yana wakiltar Yazidu ne ga duk abin da Yazidu zai yi in yana Zamfara ko yana garin Gusau. Bari in baka misali. An ɗauki azumi rana ta farko, rana ta biyu, rana ta uku, Yazidu ya aiko da saƙo ta hannun Honorable Yusuf MD ƙarƙashin jagoranci wani babban kwamiti, wanda kwamitin nan sai da suka yi tun daga day 1, day 2 har day 10. Gidan Yazidu gida ne wanda in ka shiga hilin tsakar gidan shi ɗaya ya kai 200 by 200. Hilin tsakar gidan nan shaƙe yake, maƙare yake da kayan alkhairi, kayan arzuka daban-daban, waɗanda Yazidu ya ba da dama ya ce a raba saboda a rage ma mutane raɗaɗin da suke ciki na halin da ake ciki. Ya ce ga abinci nan, kowa ya te a raba. Yazidu sai da ƙarƙashin jagorancin MD, sai da Yazidu ya ba da dama aka raba ma mutum 4,500 package na kayan abinci da yawa, al'umma sun shaida. Kuma package ɗin nan, in ka kai kima girman mi ga Yazidu, abin da an ka baka shi an ka ba almajiri mai yawo da kwanon bara, makaho ko kuturu, abin da an ka ba shi shi an ka ba duk girman ka ga hulɗar nan. Saboda Yazidu ya yi rabon kayan abinci full package. Idan na ce maka full package, Mu a gidan siyasa ko ga alkhairi na ɗan siyasa, in aka ce maka full package, yana ɗaukar za a baka buhun shinkafa guda 50 kg, sannan za a baka makaroni, za a baka taliya, za a baka me ake ce mishi, crate ɗin kwai, za a baka madara, sannan za a haɗa maka da man suya wannan kwan ko abin da ya kama da wannan. So Yazidu ya yi wannan full package ɗin, wanda lokacin da Yazidu ya fara wannan alkhairi nashi, duk da wanda ya yi magana ban sani ba ko da Yazidu yake ko da wa yake, amma ya yi wani shagwabe lokaci ya ce sun fara koya ma 'yan APC ba da full package. Wato da yawa mai bire da abin da mutane ba su gane ba. Wallahi tallahi Yazidu yana yi ma al'umma irin wanga alkhairin da ya yi ga azumi tun kamin Yazidu ya sa ran zai shiga harkar siyasa. Ya yi wata ƙungiya wadda ake ce ma Arewa Development and Empowerment Foundation. Ƙungiya ce wadda tun Yazidu bai fara aikin CBN ba yake ɗauke da nauyin take tun yana ɗan makaranta, kuma yake ba da tallafi da alkhairai zuwa ga al'umma daban-daban. Har bayan Yazidu ya fara tunanin zai shigo hulɗar siyasa, ga duk wanda zai iya tunawa shekara 5 da ta wuce, ko in ce maka 4 da ta wuce, idan ka gangara Gada Biyu, suna da wani gidan mahaifin suna nan wurin. Ga azumi nan wurin mutane suke zuwa daban-daban, yaren Yazidu da masoyan shi, nan ake ɗaukar kayan abinci full packet. Ba hoto ake yi ba, ba duniya ake gwada mawa ba. So kaga ko Yazidu da ya hito ya yi alherin shi, ba a yi wani ƙaramin ɗan siyasa wanda shi yau na tabbatar in muddin an ka ce bai bisa kujerar da yake kanta ta wakilci yau ko ta ma dai mecece, wallahi bai iya abin da Yazidu ka yi. Har yanzu ina gaya maka mai biredi, babu ƙuri'ar da an ka jefa an ka zaɓi Yazidu, ba a zaɓi Yazidu kujera ba. Hakkawa yanzu Yazidu yana yin abin da yake yi ne kwanda jari ta mu'amala ta yau da kullum. Despite ko kaga yana riƙe da wata kujera ta NAEC a national level, amma Yazidu yana tsaye ga yi mutane alkhairin shi. Kuma ina son in yi kira ga al'umma, musamman yanzu wannan haɗaka da an ka samu ta jam'iyyar APC, mai girma gwamna Allah ya saka mishi da alkhairi ya shigo jam'iyyar APC domin ya ƙara ƙarfi ga wannan tafiyar. To ina son in ƙara kira ga jam'iyya gaba ɗaya, wallahi babu hasara da ta kai a ƙare wannan abun da za a yi Yazidu bai da kujerar takara. Idan Allah subhanahu wataala ya taimake mu Yazidu ya samu kujerar takara ko ta mecece, inda an ce maka Yazidu ya shiga zaɓe kuma ɗan takara ne, wallahi na tabbata maka mai bire da mutane kowa ya ya kwanta yankin da an ka ba Yazidu ko kuma ko me an ka tsaye da shi takara. Saboda menene? Wanda ya ɗauko abin hannun shi ya maka alkhairi ya baka, baka zaɓe shi ba, to ina ga ka zaɓe shi ya anshi dukiyar ka ci, wannan ɗan aike ne an sa ɗan wani an shi mai kama wani. Suna tabbata maka in Allah subhanahu wataala ya gwada mana wannan ranar, wallahi za al'umma za su ci gaba da darawa bisa ga cin riba da roman demokuraɗiyya ne zuwa ɗan Fulani, domin Yazidu na daga cikin mutanen da na fara nuna ma al'ummar jihar Zamfara, musamman Zamfara ta tsakiya, yanda ake cin riba da kuma roman demokuraɗiyya a wannan jiha ta mu ta Zamfara.
A to kuma gashi har a zuwa sallah a shi Yazid ɗin bai shigo garin Gusau kuma aka yi
Ai da kai maganar sallah, da kai maganar sallah ka tunatar da ni ne wancan abin da an kai full package da an ka ba da na mutum 4,500. Azumi ne, Ramadan ne an ka fara. Da sallah ta zo, azumi ya zo kwana 24, waya kawai zai da bugu, MDE take over, a ci gaba da abin da aka ya kamata a yi. Daga nan wurin malam aka yi oda ta supply na suma full package na kayan sallah. Idan na ce maka full package na kayan sallah, shi kuma za a baka riga, za a baka dadduma, sannan za a baka Qur'ani, za a haɗa maka da carbaha, sannan za a haɗa maka da kuɗin mota ko kuɗin ɗinkin wannan rigar da an ka baka ka haɗa. Saboda ready made ce malam, ina ga maka an ka sau duk inda mai girma ka kaiwa wannan rigar ta kai ga girma da kima ba da ita. Wallahi yanzu da ya ba da rigar da ba irin yadin nan da aka ce mai shirin kamaraya ba. Riga ya ba da yado da ne kashmir manya, kuma na kalubalanci wanda duk yake son ya san kima waɗannan kayan, don Allah ya shiga kasuwa ko ya samu guda ya ce kasuwa ya tambaye, don Allah yanzu a sai maka don ready made din ta kai na, wallahi duk riga guda kima ta kai ₦70,000. Sai da yanzu da ɗan Fulani mai doya ya sa an karɓa mu mutum 4,100 da waɗannan kayan. 14 local government, local government 14, haka Yusuf MD ya tara su cikin gidan Yazidu Shehu ɗan Fulani mai doya, kuma ya yi rabon waɗannan kayan. Kaga Yazidu bai zo ga azumi ba, ya aiko da kayan abinci. Yazidu bai zo ga sallah ba, ya aiko da sutura wadda al'ummar garin Gusau da jihar Zamfara 14 local government za su amfana da waɗannan kayan. Kaga kenan rashin zuwan Yazidu da na ce maka ya fi amfani bisa ga zuwan wasu marasa amfani da za su zo su yi mana sallah cikin gari, in ba hoto masallacin idi ba, babu abin da za su yi su ƙare kuma su bar garin. Haka zalika Yazidu ya ga to ai jajibiri zai zo, MD me ya kamata a yi ma mutane? MD ya ce mai gida duk abin da ya ce a yi. Sai da Yusuf MD ya aka sa shi ya sai shanu Shanu, in nace maka shanu, mazan shanu, haka kuma an ka yanka su cikin gida ne, kuma aka kasa su. Al'ummar garin Gusau, musamman anguwar shi da makwabtan shi da 'yan uwa da a cikin garin Gusau, cikin daren ranar jajibiri sun amfana da wannan nama Yazidu ya ci a ba da. Kuma duk kashin nama kashi ne wanda in ka tai kasuwa ka ce za ka yi rarraban nama, sai ka sai wannan kashin nama akalla ₦50,000. Haka shi ma Yazidu ya yi rabon waɗannan shanun. Har kawai yanzu shi ban samu adadin figa waɗannan shanun da an ka ba da ba, amma dai ina tabbata maka da cikin wannan gidan rana an yanka sa ya 15. Saboda menene? Saboda a raba ma al'umma domin su amfana su kuma yi sallah da walwala cikin a wannan lokaci. Kaga har yau wajiya zuwa rashin zuwan Yazidu dan Fulani mai doya ya fi zuwan shi amfani, bisa ya fi zuwan wasu marasa amfani da suke zuwa ko ba su da amfanin komai ga al'umma, sai ƙaryar banza da yohi don sun samu dama hannunsu da suke ci gaba da ko muna fata Allah subhanahu wataala dai an shi dama hannun waɗanda yabba waɗanda ba su da amfani ga al'umma, ya maida ta ga masu amfani a kowace jam'iyya su kuma kowa ina suke. Gaskiya ko na hema jam'iyya ta APC fatan alkhairi.
Ka yi magana akan cewa ɗan Fulani ya raba tallafi, musamman waɗanda ka faɗa kusan duk maza ne. Hakan na nufin shi kawai sha'ani ne ya ta'allaka ne ga maza ba tare da
A'a, mai biredi. Ai yadda ka san an ba da kayan tallafin abinci ga maza da farkon watan Ramadana, mata ma dukkan sun amfana da wannan tallafin a 14 local government. Lokacin sallah ma da ta zo, bayan waɗannan shaddodi da yadudduka da an ka raba, haka su ma mata an raba musu turamen atanhohi da dadduma da Ƙur'ani, domin su ma su tai su amfana su kuma yi sallah, su yi ma jihar Zamfara da Najeriya addu'a na neman zaman lafiya da kuma haɗin kai a jihar Zamfara. Alhamdulillahi, Zamfara ta fara ɗaukar saiti, an samu haɗin kai yanzu. Dukkan wata damuwa, insha Allah ta'ala, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala zai kauda mana da wannan damuwar ko kuma abin da ya kama da wannan. Saboda haka ba maza ɗaya Yazidu ya ba tallafi ba, hatta mata sun amfana da paket ɗin azumi, sun amfana da paket ɗin sallah, kuma sun amfana da naman jajibiri su ma domin su tai su raya gidajensu kamar yadda wani duk mai hali ko kuma mai shi yake iya raya gidan shi a lokacin Ramadana ko sallah ko abin da ya kama da wannan. Wannan alkhairi bai tsaya lokacin sallah kawai ba, daga bayan daga sallah zuwa kai, bari in baka wani labari takaitacce. Wallahi tallahi na kira Yazidu dan Fulani mai doya akan wata matsala ta wasu bayan Allah marayu. Na rantse ma da Allah da nan mai complain cewa mai gida ba rawar haka bayan Allah ga sai dai uwayensu su sa su ga mota su sai musu duk abin da suka so, bana sallah ta zo, don Allah ka taimaki yaran ga. Ce min kawai ɗalibi yi magana da MD. Na ce mishi faɗa ma MD da kanka. Ya kira ne, ya kira MD ga waya, ya samu conference, ya ce a ce a yi duk abin da ya kamata a yi. Sai da Yazidu yamma waɗannan bayan Allah hidima ta fiye da abin da ban masu yin waɗa, amma waɗanda ya kashe ga wannan lalurar. Kaga wannan ya nuna maka cewa da wanda Yazidu ya sani da wanda bai sani ba, da don siyasa da don rashin siyasa, Yazidu na alkhairin shi. Saboda su waɗannan dai ba hoto an kai masu ba, ba kiran su an kai an ka ce ku zo ga Yazidu ku magana da shi ba. Da lahira da yaran nan Yazidu bai san guda ba, da lahira da waɗanda an kama alherin nan Yazidu bai san guda ba. Amma na mai complain kuma ce a ce a ci gaba, kuma ban taɓa zuwa da buƙata ga Yazidu na ce a yi ma wani wani abu, wallahi face Yazidu sai yayi wannan abun. Kaga ko wannan abu a gode ma Allah ne. Na tabbata idan jihar Zamfara ko kuma yankin mu na Zamfara ta tsakiya ya samu Yazidu a matsayin angon da ke riƙon wata kujera a Zamfara ta tsakiya, musamman zafi sanatan Zamfara ta tsakiya da muke mai fata, wallahi al'umma za su dara kuma za su yi bacci da idanuwansu biyu ya hankali kwance, don mu mun san Yazid mai yi ne ko mai alkhairi ne.
A daga ƙarshe, menene kiranka da fatanka ga shi a wannan mai gida naka?
To, daga ƙarshe, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala akan dukkan ni'imomin da ya yi mana, musamman a wannan zamani ni'ima ta samun bawa irin Yazidu Shehu ɗan Fulani mai doya. Saboda idan Allah ya baka irin Yazidu, dole kai ma Allah godiya. Muna kuma godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu irin ministan tsaro Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, domin duk abin da Yazidu ya zama yau kafin shi ne, shirin shi ne, Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi Yazidu ya kai inda ya kai. To kira na ga al'ummar jihar Zamfara, to Allah yanzu tunda mai girma gwamna ya shigo jami'ar APC, da mu da tsohon NPDP sabbin ɗiyan ɗamrarar gada sun ka shigo yanzu, to Allah mu zo a haɗa kai gaba ɗaya wuri guda, mu rungumi shiraruwa na jami'ar APC waɗanda an ka isko da waɗanda sun ka shigo da tsarin su, domin mu gudu tare ko mu tsira tare. Amma wannan gargaɗi ne ga duk wani ɗan ɗiyan ɗamrara sabbi da sun ka shigo yanzu, wanda mun ka ji ya hita gehe ya taɓa mai gidanmu ko ya taɓa uwayen gidanmu, to in ya yi mizana ga jiki sai mun tai mun taɓa shi ko mun taɓa uban gida, don ba mu tsoron kowa, saboda ba halicci mu don mu ji tsoron kowa ba. Wannan shine saƙona ga jama'a. Ina ma kowa fatan alkhairi kuma ina mana fatan barka da sallah. Allah ka maimaita mana, Alfarma Annabi da Alƙur'ani.